Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa, Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ce ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku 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 zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina, kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum, Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matsayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar mata shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
An ƙyale, an zo daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba, gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha, ta so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani garki ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan dam, kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kowa kulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai, in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantsi da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantsi da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shiga matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba.
Oh, talakawa, talaka bawan Allah. Oh, talakan nan, talaka bawan Allah. Oh, talakawa, talaka bawan Allah. Oh, talakan nan, talaka bawan Allah. Talakawa, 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 talakan nan, talakawa, talakawa. Oh, talakawa, talaka bawan Allah. Oh, talakan nan, talaka bawan Allah. Oh, talakawa, talaka bawan Allah. Oh, talakan nan, talaka bawan Allah. Talakawa, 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 talakan nan, talakawa, talakawa. Oh, talakawa, talaka bawan Allah. Oh, talakan nan, talaka bawan Allah. Oh, talakawa.
In har ba wani abin da kika mishi, bai kamata a ce har ya aikata irin wannan abun ba.
Wallahi Umma, ba abin da na yi mishi, tunda ko da zai tafi ma har tasha na raka shi. Muka rabu lafiya lafiya.
Dama can sa muku ido ne. Dan me za a ɗauki yarinya a aura ma wanda ba a san usulinsa ba? Sai ka ce wata tinkiya.
Malam kenan. Ai wannan bai kamata a rinka ta da shi ba malam. Kaddara fa ta riga fata.
Amrakiya.
Na'am.
Da Allah zo, ina son ɗan ganki minti 2.
Ke kin tabbata kin ganshi, kin ganshi da idanki? Anya kuwa?
Wallahi na gan shi da idanuwa na a Malali Kaduna.
Amma wani abin da ban mamaki yake. Ya za a ce mutumin da ya mutu sannan a ce an gan shi a wani wuri? In dai ko haka ne, tabbas Ibrahim bai mutu ba, yana nan da ransa. Kin san abin da za mu yi? Gobe da safe ina so mu tashi mu yi sammako ni da ke. Mu je ni ma ki nuna min shi in gan shi da ido na kamar yadda kika gan shi.
Allah ya kai mu.
Dan abin da ya ban mamaki.
Talakawa, talakabawan Allah, talakan nan, talakabawan Allah, talakawa, talakabawan Allah, talakan nan, talakabawan Allah, talakawa.
Assalamu alaikum.
Talakawa, talakawa, talakawa,
Ya kake jin jikin naka yanzu?
Alhamdulillah.
Talakawa, oh talakawa, talakabawan Allah, oh talakan nan, talakabawan Allah, oh talakawa, talakabawan Allah, oh talakan nan, talakabawan Allah, talakawa, talakawa, talakawa.
Ki kwantar da hankalinki. Koke-koke ba shine maganin abin da ke damunki ba. Ki yawaita addu'a da nafilfili. In yana raye Allah ya karkato da hankalinsa, in kuma ya mutu Allah ya ji kansa.
To, inda za ku tafi ku bi sannu-sannu. Allah ya kai ku lafiya.
Amin.
Da zaran kun yi abin da ya kai ku, ku dawo gida.
Ai ba ɓoyayyen guri ba ne, gun wani mai sai da ice ne a nan Malali cikin Kaduna.
Allah ya tsare, sai kun dawo.
To sai mun dawo.
Idris. Yanzu na tabbatar da cewa har yanzu akwai mutanen kirki a duniya. Sai dai Idris, ban san lokacin da zan saka maka da irin alkhairin da kai min ba. Amma duk da haka, na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai. Ai ka san Allah ya alƙawari duk wanda ya taimaki bawansa, shi ma zai taimake sa. Babu komai, na yi maka haka ne don Allah kawai.
To Allah ya ji kan mahaifa. Dan kuma suna raye, Allah ya ƙara musu tsayin kwana.
Amin. To yanzu gashi Allah ya haɗa mu da kai, kuma za mu rabu. Ban san daga inda kake ba, kuma ina za ka har wannan kaddara ta same ka.
To da farko dai, ni kaina ban san inda na nufa ba, wannan kaddara ta same ni. Labari na kuma yana da matuƙar abin alajabi. Na kasance na tsinci rayuwata cikin mummunan talauci mai tsanani, wanda wannan talauci ta sa ni saboda rashin tawakkali na yanke shawarar rataye kaina. Kwatsam sai wani bawan Allah ya Ya yanke.
Haba malam, me haka? Me ba ya haka malam? Me ya zafi? Me ya zafi?
Malam, me alaƙar ka da ni? Da za ka yi min katsalandan cikin al'amarina?
Domin na ga abin da kake neman aikata haramun ne, kuma addinin mu ma ya hana domin zalunci ne. Kai ko malam, me ya zafi haka? Har ka yanke ma kanka wannan irin gurguwar shawarar ta hanyar rataye kanka da kanka.
Talauci ne. Ko kana da maganinsa?
To ka sani Allah shi kaɗai yake bawa talauci, kuma shi yake yayewa da kansa. Idan ba za ka damu ba, ka biyo ni, ni zan taimaka maka. Ka tashi mu tafi.
Oh, talakawa, talakawan Allah. Oh, talakan nan, talakawan Allah. Oh, talakawa, talakawan Allah. Oh, talakan nan, talakawan Allah. Talakawa, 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 talakan nan, talakawa, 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 talakan nan, talakawa, talakawan Allah. Oh, talakan nan, talakawan Allah. Oh, talakawa, talakawan Allah. Oh, talakan nan.
Tun da ka kawo shi, ba zan ƙi shi ba. Sai dai idan da alkhairi ya zo, muna masa maraba. Idan kuma da wani mugun nufi ya zo, to Ubangiji Allah ya kare mu. Mu dai mun riƙe shi tsakaninmu da Allah.
Insha Allah Hajiya, abokina bai zo da wani abu face nan alkhairi insha Allah.
To Allah ya sa haka ne.
To wai Umma, wai shi ya sunan shi?
Ha, ga su, ki tambaye su mana su ya ga miki sunan shi.
To kai ka ji suna tambaya menene sunanka?
Sunana Ibrahim.
Lallai wannan ka zo da ashe sunanka babban suna ne.
Sunanka ya min daɗi.
To shi Hajiya, bari mu je in nuna mai inda zai je ɗakin shi.
Sunana Ibrahim.
Ki haka ‘yar uwata, talaka ne ni ki ɗauki mai nagarta, da ni da shi lallai akwai aminta, a rayuwa ya nuna mini gata.
Soyayya ce mai sanya mazaje fama, so baya gudun talaka kan mai kuɗi ya sauka. Soyayya ce mai sanya mazaje fama, so baya gudun talaka kan mai kuɗi ya sauka.
Da sanki zuciya ta daidaɗewa, kullum ciki nake ta dilmiyewa, so ya fi kyau idan da tausayawa, gare ni ke ce mahaɗi na rayuwata.
Soyayya ce mai sanya mazaje fama, so baya gudun talaka kan mai kuɗi ya sauka. Kai zan yi soyayya kai ne kai min, kai kuma dan Allah karkata kura min. Talaka kai na so ka agaza min, ba ja in ja na baka kai na kyauta. Soyayya ce mai sanya mazaje fama, so baya gudun talaka kan mai kuɗi ya sauka.
In zana gane kina so na to sai dai ki haɗa kai da shi ku zama daidai. Zan samu gamsuwa a raina in dai ki kai hakan kin ceci rayuwata.
Soyayya ce mai sanya mazaje fama, so baya gudun talaka kan mai kuɗi ya sauka.
Yarda da ni ke dai na sa a raina, ni ne nake ƙaunar ki tun a farko.
Ba zan miƙo soyayya ta ga kai ba, sai talaka fuska ta dai duba. Soyayya ce mai sanya mazaje fama, so baya gudun talaka kan mai kuɗi ya sauka.
To ita dai soyayya gaskiya ce. Ni dai shawara ta a nan shine ki samu namijin da yake da halin ƙwarai ki aura. Amma in har shi ma kin gamsu da tarbiyyarsa, ba matsala, za ki iya gaya mishi.
Ya na ga ka ji tsoron da ka gani?
Ba tsoro na ji ba. Illa iyaka ina so in tabbatar da abin da ke kusanto ni, saboda na ji motsi daga bayana.
Wata baiwa Allah ce ta zo da buƙata wurinka. Shi ne ta zo ta tabbatar da buƙatar ta zai biya ko saɓaninta.
Bukata daga wajena?
Kai nake da buƙata a wurinka.
Kamar ke, a ce ke kina da buƙata a wajena? To ai ki kaddara kawai kamar buƙatar ki ta biya.
Mallakarka a matsayi na masoyi na gaskiya ita ce bukatata a gare ka. Kai magana mana, ka ce
Amsar ki ta riga tambayar ki samuwa a cikin zuciyata.
To Haidar, akwai tambayan da nake so in maka.
Ina jin ka.
Ɗan kwanaki biyun nan akwai abin da yake damun ka amma kana ɓoyewa.
Eh, ƙwarai akwai abin da ke damuna.
To ko za ka iya sanar da ni?
Zan sanar da kai. A gaskiya Ibrahim, a 'yan kwanakin nan abin da ke damuna a cikin zuciyana ba komai ba ne face san Sadiya. San Sadiya ne ya shiga cikin zuciyana gabaki ɗaya, na rasa inda zan yi.
Sadiya?
Ina son ta sosai gaskiya. Yanzu har mutane sun fara ganewa ina cikin damuwa. Ina son ta gaskiya. Mu shiga ciki.
Wai me yake damun ka? Kwana biyu na ga duk ka canza. Kaman kana cikin damuwa, wai me yake damun ka ne?
Idan na faɗa miki za ki iya magance mu?
Me zai hana?
Haidar ya yi min abubuwa da yawa a rayuwa wanda ba zan taɓa iya mantawa ba. Hasali ma shi ne sanadiyar kawo ni gidan nan. Abin da nake so da ke.
Ina sauraron ka.
Ina son ki sadaukar da ƙaunar da ke min a gare shi. Saboda ya tsinci kansa a cikin matsanancin hali fiye da ƙaunar da nake miki.
Ko da wasa, ban taɓa tunanin zuciyarka za ta yi tunanin rayuwa ba tare da ni ba. To ka sani, Haidar ɗan uwana ne, ban isa raba ku da shi. Domin Allah ne ya haɗa ku, kuma a dalilinsa na san ka, kuma nake ƙaunar ka, ƙauna ta haƙiƙa. Na aminta ka zama mijina uban ‘'ya'yana. Wanda zai yi wa gawata sutura, ko na yi masa takaba. Haidar, ko da zan mutu, ban samu mijin aure ba. Ba zan taɓa yadda ya zama masoyina ballanta na mijin aure na. Don ba na ƙaunarsa.
Hello Iliya, ina so gobe ka zo ka yi min wani aiki. Moto ta wacce nake hawa da nake so ka zo ka kwance min birkin motar ta. Domin akwai wani abokina da gobe yake so ya zo ya ari motar. Ni ko ba na so na ara masa mota.
Salamu alaikum. Ibrahim.
A'a, ba Ibrahim ba ne. Jami'in tsaro ne daga City Police Station. Ibrahim ya samu accident.
Ibrahim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don haka muna buƙatar da ku zo.
Gaskiya hajiya, ba mu da wani rahoto akan wani abu. A gaskiyar magana, a cikin sati guda da suka bata, watan kwana 7 da suka wuce, ba mu da wani rahoto akan maganan hatsari akan wannan tituna. Kuma babu wani jami'in tsaro da zai sanar da ku akan haka, kuma alhali ba haka bane. Kin gane? Saboda haka kwantar da hankali, in ma akwai wani abin da ya wuce irin nan za mu sanar da ku. Amma wannan ba shi a cikin tsarin aikin 'yan sanda. Kawai haka kawai wani ya buga maka waya sanar da kai abu kaza, alhali ba wani rahoto ne mu muka samu akan wannan. Ku daina kuma kama jita-jitan irin waɗannan mutane.
To, ni dai taimakon da nake son kai min ranka ya daɗe shine. Dan Allah in an samu rahoto kamar haka, na bar lamban wayata, dan Allah a buga min a gaya min aikensa ne gwarza na aike shi ranka ya daɗe.
Ba damuwa hajiya, wannan aikinmu ne. Kuma abin da ke so game da cewa da zarar an sami rahoto irin wannan za mu sanar da ku. Eh, ba tare da wani jinkiri ko ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka bar lambar waya.
To, na gode.
Yawa, sai dai Madalla, amma ku dinga kiyayewa daga samun rahotanni da kuke samu daga waɗansu ba.
saka da alheri. Na gode ranka. Sai an jima. Na gode.
Na ci gudu a jeji har Allah ya kai ni wani ƙauye. A nan na samu ruwa ne a dole ne sallah. Daga nan na ci gaba da tafiya.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu. Kaga tunda kan nan naka ya dame ka, sai ka ci gaba da yin sallah haka har lokacin da Allah zai baka lafiya. Amma wannan shine iyakar labarin ka har muka haɗu.
Ina fa? Ai daga nan babu inda na tsaya sai wani ƙauye a garin Kaduna. A nan ne aure.
Aikin banza aikin wofi. Dama wani abincin kirki ne za a ɗauro shi a kariyan keke, ya za a yi ba zai zube ba, garin kwaki wani abin.
Eh, na san lokaci yayi, amma ina neman wata alfarma.
To, tami.
Kaɗan bani kwana 2, zan kawo maka insha Allah har gida.
Kai dai kenan. Ko da yaushe a baka kwana 2.
Wai a ce duk abin da mutum yake yi a cikin gidan nan ba a gani. Ya mutum ya kake so in yi da rayuwa na ne wai dan Allah dan Annabi?
Salamu alaikum. Lafiya na ji hayaniya ne, me ke faruwa?
Matarka ce za ta zambace ni kuɗi.
Kuɗi. Nawa?
500.
Gaskiya ne tana binki 500?
Kai Mu'azzam, lallai Allah ya jarabce ka da abubuwa da yawa. Duk mutumin da Allah ya jarabce shi, ya yi haƙuri, ya yi tawakkali, to lallai akwai rabo mai girma a gare shi, ko a duniya ko a lahira. Sannu, ga ina zaban ji nemo maka magani.
Wayo! Wayo! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Barka, barka, barka. Sannu kin ji. Na gode maka. Sannu.
Talakawa, talakabawan Allah, talakan nan, talakabawan Allah, talakawa, talakabawan Allah, talakan nan, talakabawan Allah, talakawa, talakawa, talakawa.
Assalamu alaikum.
Yawwa, sannu ku da zuwa. Lafiya lau. Allah, hajiya san da zuwa. Ma da lafiya kalau. Wallahi sai dai kuma ba a faskara da yawa ba. Har na nawa kuke so?
A ba ice za mu siya ba baba.
Hoto.
Wani mai faskare Ibrahim shi muke tambaya dan Allah.
Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim. Ibrahim anan?
Ke ba na faɗa miki ba, ina kika taɓa ganin mutum ya mutu? Mutum ya mutu a ce kuma an zo wani gari an gan shi, a ina aka taɓa yin haka?
A nan na gan shi Ibrahim matsakaici mai gemu. Za ka gan shi Ibrahim.
Yani ko dai abin nan ma'azzam kike nufi?
Yawwa shi.
Ai wannan ma'azzam kenan ai. Ba sunansa Ibrahim ba wannan. Ma'azzam ne. Eh, eh. A'a ya tafi dama kaɗan raɓa yake zuwa. Kuma yau dai wajen kwana wani kam gaskiya ya ce min dai gaba yi. Ban sani bashin gida ya koma. A'a ya ƙara ya canza wani gari ne. Allahu alamu. Eh. To madalla, sauka lafiya.
Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa. Eh.
Idris.
Ai Lafiya lau.
Idris ya gajiya. Kwana biyu.
Lafiya lau.
Wallahi ya gajiya.
Ya sa hajiya ne?
Wallahi hajiya suna da lafiya lau, ya goggo?
Goggo Allah ya mata rasuwa.
Goggo Allah ya mata rasuwa. Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata. Yawa, kaga wannan sunan Tarakiya, wannan sunansa Idris, abokiya ne tare maka makaranta da shi. Wannan da yake ganin shi gidansu da 'yan gidanmu duk kowa duk ya san mu tare da shi.
Sani Idris.
Na sani Rakiya. Daman wani abokina ne na je na so mishi magani bai da lafiya. Shi ne yake so ko za mu karasa da ku sai ku je ku huta ko?
Okay, to ba mu je mu shiga moto.
Kai da ka gani ko? Shi ne wanda nake gaya maka ne, shi ne na gan shi a wurin mai ice.
Talaka bawan Allah wane zai dube ni, rayuwa ta canja dole ta ban mamaki.
Talaka bawan Allah wane zai dube shi, rayuwa ta juya talaka ban mamaki.
Rayuwa ta talauci a zamani ta canja.
Talaka bawan Allah.
A wurin mutane na gari talaka ba shi da daraja.
Talaka bawan Allah.
Aiki na kirki in yayi sai su yi masa tsaki.
Talaka bawan Allah wane zai dube shi, rayuwa ta juya talaka ban mamaki.
Yau abun mata tana lura bani da yanci.
Talaka bawan Allah.
A gun sirkai na na gane ban da mutunci.
Talaka bawan Allah.
Shawara da ni ba a yi a gidanmu ba mai min doki.
Talaka bawan Allah wane zai dube shi, rayuwa ta juya talaka ban mamaki.
Ko na yi sallama a garinmu wa zai amsa?
Talaka bawan Allah.
Sun ce na dame su na wuce da ni sun kosa.
Talaka bawan Allah.
Sa'anni na ƙanni na kowa gari ni yayi raki.
Talaka bawan Allah wane zai dube shi, rayuwa ta juya talaka ban mamaki. Talaka bawan Allah. Talaka bawan Allah wane zai dube shi, rayuwa ta juya talaka ban mamaki.
Talauci bayi na baya za a yi.
Emuri Michael.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni in taka ce in ka tuna kai ne gwani sauraro.
Hayya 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 hayya.